Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne wanda wato yake tattauna ma abubuwa muhimmai waɗanda suka shige wa al'umma duhu a fili. Sanin kowa ne a duk duniya masana sun yi mawafaka da cewa wato mulkin demokuraɗiyya shine mulki mafi karɓuwa ga al'umma, kasancewarsa mulkin da ke ba al'umma dama su zaɓi shugabanninsu, a wani lokuta ma har da damar tsoma baki ga yadda ake mulkarsu. Najeriya tana cikin jerin ƙasashe na duniya waɗanda ke kan turbar demokuraɗiyya, kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu wato shine shugaba na bakwai wanda 'yan Najeriya suka zaɓa domin ya mallake su a kan wannan turba ta demokuraɗiyya. Yau wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta shekara 2 har tana kan turba shekara ta uku a kan wato kargar mulki. Saboda haka ne wannan shiri zai taɓo irin salon mulkin wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Don tattauna abubuwan da suka shafi wannan gwamnati, wato mun gayyato ministan ma'aikatan nan mai kula da agaji da tallafi ga al'umma, wadda a baya gwamnatocin da suka shuɗe, musamman gwamnatin shugaba Buhari, wato ya yi amfani da ita domin rage raɗaɗi na rayuwa ga al'umman Najeriya ta hanyar fito da wato shirye-shirye iri daban-daban. Ganin muhimmancin wannan ma'aikata ne ya sa muka gayyato wato ministan ƙasa a wannan ma'aikata, Dr. Yusuf Tanko Sununu, wanda abin sha'awa shine Dr. Sununu wato likita ne ƙwararre wanda Turawa ke ce ma consultant, kuma consultant gynecology, wato likita ne mai kula da al'amuran da suka shafi haihuwa, kuma ƙwararren likita wanda wannan shiri ba zai bari mu taɓa ayyukansa da ya gudanar a fannin kiwon lafiya ba, amma dai za mu iya cewa tsohon ɗan majalisar tarayya ne kuma shugaban kwamitin nan mai kula da kiwon lafiya a majalisa. Yanzu kuma ya zama, daga baya ya zama ministan ƙasa a ma'aikatar ilimi, yanzu kuma shine ministan ƙasa a wannan ma'aikata ta agaji da tallafi ga al'umma. Honorable, barka da zuwa shirin Rigar 'Yanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda wato shimfiɗar wannan shiri ta nuna, wato muna magana ne akan al'amuran da suka shafi mulki da kuma siyasa. Ni sunana Shu'aibu Mungadi, kuma ni zan jagoranci wato wannan shiri. Honorable, bari a gurguje mu fara wannan shiri da salon mulkin demokuraɗiyya wanda ya kawo shugaba Bola Ahmed Tinubu akan mulki. Kowane allazi da na shi'amanu, 'yan Najeriya duk wani mai mulki ya zo akwai yabo da fallasa a kansa. Wannan gwamnatin da ta zo ta samu irin wannan yabo da fallasa, amma dai wato halshen masu fallasan ya yi amo da yawa har mutane suna ta ganin baƙin wannan gwamnatin. Masu magana da yawun wannan gwamnati sun nuna wato baƙin jinin wannan gwamnati ya taso ne saboda wasu tsare-tsare da aka fitar waɗanda wato kamar likita ne da yake maka allura kana jin zafi, amma magani ne yake cusa maka. Shine masu wato kula da wato kimar wannan gwamnatin, masu magana da yawun wannan gwamnati ke nuna ma 'yan Najeriya tamkar wato raɗaɗin da ake ji kamar ana neman mafita ne ga matsalar da ƙasa ta samu faɗawa. Honorable, an zargi wannan gwamnatin ta jaye tallafin man fetur wanda ya jefa al'umma cikin raɗaɗin rayuwa. Wannan gwamnatin ta ci bashi wanda ya wuce aikin hankali kamar yadda masu sukar take cewa. Aka ce wannan gwamnatin taku wato ta dabaibaye ƙasa da ƙabilanci, Mafi yawan ayyuka da naɗe-naɗen da take yi wato suna nuna ƙabilanci ƙwarai da gaske. Kuma an zargi wannan gwamnatin da almubazzaranci ƙwarai, saboda dukiyar ƙasa tana taruwa, jama'a suna cikin raɗaɗi, kuma ba a ganin ayyuka manya-manya na fitowa waɗanda ake ganin su ne dalilin da ya sa ana karkatar da kuɗaɗen nan. Na san wannan shiri ba zai ba mu dama ka yi cikakken sharhi akan waɗannan abubuwa ba, amma dai jama'a za su so su ji menene, wace mahanga kai kake ganin salon wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Idan da wani zai tsare kai maka waɗannan tambayoyi, wani martani za ka mayar masa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina son in taya Third Eye Africa Television da Radio, taya su murna ganin cewa abu da aka fara wasa-wasa, gashi Allah ya tabbatar da cewa ta kahu kuma ta ɗauki mataki na zama cikin manyan-manyan kafafofin watsa labarai na Najeriya da ake ji da su, da kuma nan zuwa gaba Afirka, saboda harshen Hausa da ake amfani da shi harshe ne da yake kusan ko'ina a duniya akwai waɗanda suke magana kuma suna amfani da shi. Na tabbatar da waɗanda ba sa cikin Afirka ma a halin suna amfani da gidan rediyon, saboda kasancewa akwai kafofi na yanar gizo-gizo da ake iya kama ku da shi. Ina fatan wannan nasara da kuka samu zai zama mai ɗaurewa, kuma Allah ya sa ta zama sanadiyya na samar da ingantattun labarai da al'amura da yake za su kawo haɗin kai da ci gaban ƙasar Najeriya, wanda yake a kullum shine abin da muke fata. Kowace ƙasa tana son ta samu haɗin kai, tana son ta samu ci gaba domin walwala da arziki ya bunƙasa. Allah ya karɓi wannan addu'an da muka yi kuma ya ba da.
Amin.
To, kamar yadda ka faɗa, abu guda da yake ba za ka iya hana ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shine cewa a matsayin shi na cikakken ɗan siyasa ya ba da dama mutane su furta abubuwan da suke ganin shine ra'ayinsu.
Wato 'yancin faɗin albarkacin baki.
'Yancin faɗin albarkacin baki. Matuƙan ba abin da yake ba ne zai kawo rikicewar ƙasa, yamutsewan ƙasa da kawo fitinu. Kuma wannan ba ƙasan da za ta yarda a yaɗa labarai da yake za su kawo abin nan. Amma har yau dai babu wani da zai ce kan ya watsa labarai da ake ganin cewa ya zama, ya ce gwamnati nan ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, an ci zarafinsa ko an ci mutuncinsa. Kuma wannan a duk duniya an yarda democracy, o mulkin demokuraɗiyya ba ta kafuwa kuma ba ta ci gaba sai da ba da 'yancin faɗin abin da mutum yake ganin shi an ra'ayi. Ka faɗi maganganu wanda suna da nauyi da yawa ga ko ina za a faɗa, amma kaga abin da yake buƙata a yi bayani. So kaga akwai lokacin da yake a Najeriya can inda aka fito baya irin wannan maganganu idan aka yi su, so mutum zai ƙara ya isa ta da hankali ko kuma an abin gan shi abin nan.
Sun isa a tada jijiyoyin wuya.
So kaga wannan abu ne da yake abin ga. Nan ita gwamnati duk da aka kafa ta, ana kafa ta ne akan manufofi da ake son a ci. Wasu ƙudurai ake da su abin nan wanda yake shugabantar gwamnatin nan. Meye yake ganin cewa idan aka yi shi za a iya samun maslaha da ci gaban ƙasa. So shugaba a kowane lokaci wato yana cewa a ƙi ɗaukan ƙudurin a yi abu, a zartar da ƙudurin ya yi kawai a sa ido ba a komi. Idan ka duba cewa yes, an hitar da an shugaban ƙasa da ya zo ya ce an jaye tallafin man fetur. Nan tambaya ɗin nan, dukkan waɗanda suka fito takara tare da shi a lokacin da suka yi tun kayan su zama 'yan takarar jam'iyyarsu, wato suna aspirant kenan, masu niyyar neman zama 'yan takara, har suka zama 'yan takara, har suka yi shiga zaɓe tare da shugaban ƙasa, Har Allah ya bashi nasara, dukkan su ittifaƙan. Ba mutum guda daga cikinsu da bai yadda cewa idan Allah ya bashi dama ba za ya jaye tallafin man fetur. Ba sai na faɗi sunansu ba, duk 'yan Najeriya sun san da wannan.
Wato dai magana ce wadda take a zazza.
An intifaka saboda an ga cewa akwai matsaloli.
Kuma 'yan Najeriya sun san da haka, sun san za ta faru.
Kuma kowa ya san da haka.
Na'am, to sai aka jaye.
An ka jaye.
Amma abin da ake zargin Bola Tinubu shine kamin ya jaye bai yi tanadi wanda zai rage raɗaɗin jayewar.
Ai kaga ban ina abin gaban kawo bayani.
To mu ci gaba.
To amma an kace ai abin nan, amma me yake faruwa? Ai ita gwamnati tana tafiya ne akan kasafin kuɗi. Kuma duk wanda yake Najeriya a lokacin ina ɗan majalisan tarayya, kowa ya san da cewa daga lokacin ran da aka rantsar da shi zuwa sama, kuɗin da ake sawa domin ɗaukan nauyin tallafin da ake bayarwa ba a sa su ba, kuma an jaye su. A cikin wannan kasafin kuɗin da aka yi na 2023.
Wato kenan Idan na fahimce ka, Honorable, kenan shugaba Tinubu ko da ya shigo, gwamnatin da ta shuɗe ta riga ta gama tsarin jaya tallafin.
idan akwai gibi. Ƙwarai haka.
Kamar zartarwa ne.
Aiwatarwa ne kawai za a yi.
Shi yasa kenan ba a sanya tallafin cikin kasafin kuɗi ba.
Kuma kowa ina duk ɗan Najeriya kuma ya san da wannan.
To
ko kai ka san da wannan bayani.
Eh, to amma ai talaka bai san da wannan ba.
To amma shi ne yanzu bayanin da nake abin.
Eh, na'am.
Ka gane ko? Bayan an hito da wannan, an yi wannan, an jaye, shugaban ƙasa ya fito da tsare-tsare da ake ganin cewa idan aka yi su za su kawo sauƙi ga al'umma da kuma yalwatuwan arziki. Amma ita kuma Najeriya ƙasa ce da take a hukunce an yi ta a matsayin mataki uku: gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da gwamnatin local government. Wanda yake kowane yana da haƙƙinsu. Wannan ratan kuɗin da ake samu da yake ana biyan tallahi da shi ya je kuɗin da yake zuwa a local government, kuɗin da yake zuwa a jiha da wanda yake zuwa a gwamnatin tarayya ya ƙaru, ya ruɓanyu. Kuma kowa yana da wannan abin ga. An hito da matakai da yawa da ya kamata a bi a zartar domin kawo ma mutane sauƙi. Amma shugaban ƙasa yana da iko ne kawai ga abin da yake cikin ƙwaryen gwamnatin tarayya. Amma duk da haka kuma kowa ya sani lokaci-lokaci ana ba da wasu kuɗi na tallafi ga jihohi da local government domin su yi abubuwan da yake zai rage ma al'umma raɗaɗi. Alal misali, an ɗauko issue hanyoyi na sufuri, saboda ita sufuri tana ɗaya daga cikin hanyar da yake kawo rahusa. Yau idan sufuri ya sauka, komi yana iya sauka. Da haka gwamnati, amma gwamnatin abin nan, majalisan zartaswa ta ƙasa ƙarƙashin shi shugaban ƙasa ta fito da dokan cewa gwamnatin tarayya idan za ta sai mai yawancin motocinta, sai dai inda bai yiwuwa a sai waɗanda suke amfani da gas. Kuma aka fara shigo da motoci, ana kuma shigowa da su waɗanda yake za su samar da motoci masu sauƙin tafiya da gas.
Menene hikimar yin haka?
Hikimar yin haka shine samar da sauƙi ga
sufuri.
Sufuri.
Wato zai rage farashi, zai rage.
Yanzu misali in ka duba ai, ko takaddaman da aka yi, ka ga misali ai shi ɗan kasuwa kullum yakan je inda ya fi sauƙi ne. Shi ne ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ko shugaban tarayyan kamfunan Dangote ya ba da muka yawancin motocin su suke ɗaukan kaya yanzu da gas suke amfani, saboda samun sauƙin kaiwa.
Wato gas na iska.
Na iska.
Ba na mai
na iska, gas na iska wanda yake motoci suke amfani. Liquefied natural gas. So kaga idan abu kaya, abin da ake so shine samun sauƙi ga talaka. Idan zan biya miliyan 2 in kai kaya a Sokoto, ya zo kayan nan zan iya ba da 250,000 ko 500 a kai min shi Sokoto. To ana sa ran idan na je zan sa riban da zan sa ga kayan da na sayo ba zai kai yanda yake tsadansu ko kuɗinsu ba za su kai yanda yake na biya miliyan 2 ba a
Kuma ana ganin cewa idan sufurin ya yi sauƙi, to farashin zai sauka.
Sauka, ai shi ne misalin da ke cewa.
To honorable, saboda kada mu daɗe akan wannan maudu'i, sai akwai babban, na san daga cikin waɗannan zarge-zarge da aka ma shugaban ƙasa suna da yawa, ba za mu gama su ba, amma babban zargi shine wanda ya fito daga 'yan arewa da zargin shugaban ƙasa ya kashe aikin noma ta hanyar shigowa da abinci daga waje. Wannan ya karya farashin abinci, karya farashin abincin kuma ya rage ma manoma karsashi na faɗaɗa aikin nomansu, domin idan ka yi noma yau za ka ga cewa abinda farashin da za ka noma shinkafa buhu ɗaya, to a kasuwa ko ka sai da ita faɗuwa za ka yi. Ba ka ganin wannan abin illa ne, madadin a baiwa manoma ƙwarin gwiwa ta hanyar basu taki da kayan aiki da motocin noma kyauta, ko kuma a rage musu farashi, sai ɗai kawai aka ga ana ta shigowa da kayan abinci?
To kaga tun da yake ma'aikatan gona ba tana ƙarƙashi na bane, ba zan san dukkan tsare-tsaren da take yi ba. Amma ita kuma gwamnati a kowane lokaci, kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, takan saurari koken mutane da kuma meye ainihin damuwarsu. Ka gane ko? Kuma tsarin nan akwai abin da ake ce ma short term na wucin gadi, mid term da long term.
Matakan da ake
Matakan da ake ɗauka na kawo abin nan. Idan ka duba, za a ce wata 8 zuwa 9 da suka wuce, duk gidan rediyon daga abin nan kowa yunwa ne, yunwa, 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 yunwa. Wannan kasan da wannan kuma. Ka gane ko? Shi kuma noman abinci ba abu bane da za a sa shi yau a ce gobe an girbe shi. Ba wannan abincin da za ka yi wannan ko hybrid ne. Dole ana ɗaukan lokaci. So idan gwamnati tana kulawa da me iya al'ummanta babban bukatunsu a wannan lokacin.
Bukatun gaggawa.
Gaggawa. To dole ne a bukatan gaggawa yana bukatan matakan gaggawa.
Wato sanda mutane na kukan yunwa yunwa, To wannan duk wani rage farashi ko tallafi in ba na abinci ba ne, Ba za a saurara ba.
Yunwa. Ba za su ba zai yi Ba za a saurara ba. Kuma ba zai kawo maslaha ga abin da ake so ba. Ka gane ko? Don hakan ga aka ba da dama aka shigo da abincin, abincin ya wadata. Kuma gwamnati dole ne yanzu ai tana la'akari da cewa wani hali ake ciki. To kaga lokacin da an wuce wannan matakin na yunwa, a ce yunwa yunwa, An rage.
An daina kukan yunwa.
Ai ka gane ko? To don haka gwamnati za ta duba. Na sun tabbatar da cewa ma'aikatan gona tana tsare-tsare da yake za ta sai abinci kamar yadda ta saba domin tallaba ma manoma su rage hasaran da sun kai. Kuma na san akwai tsare-tsare da ake yi da haɗin kai tare da gwamnonin jihohi, kamar alal misali ina ba wai ina Kebbi ba, abu ne da yake na gani da idona, ta hanyar tallafa musu da takin zamani, farm implement da sauransu.
Takin zamani. Eh, mun ga wannan.
Kuma Gwamnatin tarayya ma tana wannan.
Eh, to abinda mutane ke duba shine kamar yadda gwamnan Kebbi ya siyo takin zamani mai yawa yana rabawa kyauta, ya ba da abinci kyauta. To irin wannan kyauta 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 da gwamnati ke basuwa, abinda ake sa ran wato gwamnatin tarayya ta yi, sai aka ga har yanzu a kasuwa farashin takin zamani da kayan noma sun yi tsada a kasuwa, amma ga wani gwamna na bada kyauta.
Ba ni ne ke kula da wannan ba, amma duk waɗannan cikin haɗin kai ne tsakanin gwamnati da abin nan. Yanzu alal misali, ƙasa ce babu abinci. Eh? Gwamnati tana buƙatan kawo sauƙi da rahusa ga al'umma. Ƙasan ana kukan yunwa, babu abinci. Tana buƙatan ta sai kamar ton 1000, amma ƙasan babu ton 200 na abincin da za a saya. So ina za ta je da kuɗi ta siyo? Idan ta ce ta tsaya ta noma kuma ta ba da kayayyakin noma, ana ƙara wata 4 zuwa 5, 6, don sai damana ta sauko, in na rani ne kuma sayan abin nan kafin a kai ga harvesting ko girbin abin da aka noma, domin al'umma su amfani da shi a samu rahusa. Su kaga dole gwamnati ta dubi wani hanya ne mafi sauƙi da yake zai kawo abin nan. Idan aka yi wannan mataki na biyu yanzu shine, to yaya za a daidaita tsakanin abin buƙata da samuwa, tare kuma da Ɗaukan matakai da yake za ya kare wasu daga cikin waɗanda suka sa dukiyansu suka samar da abin da ƙasa ke buƙata, su ne manoma. Gane ku? So gwamnati za ta fito da wannan matakan. Kamar da maka, ba ma'aikata ta ce ba, don haka ba zan so in faɗi abin da yake ba na tabba a gan shi. Amma dai abu ne na san
Kusancin ma'aikatarka da ma'aikatan gona
shi ne nake ga maka, shi zan ce maka abin nan nace to kaga suna waɗannan abin ga. Kuma na ga maka, kai ka sani kai kanka, ma'aikatan gona sun iyakan ƙoƙarin su raba taki. Ko da aka je a birnin Kebbi da wasu jihohi, kana jin ba inda ministan gona bai ce ba. Duk wannan kuma hanya ne da ke abin ga. Amma su jama'a a kowane lokaci, in ruwa ma yawa za a ce ruwa yawa, in yayi kaɗan ma yayi kaɗan. So amma abin da ake so dai mahi yawanci kowane lokaci ɗan Najeriya ya falka yana da abin da zai ci, kuma ƙasan dole ne ta dogara a kanta. Shi yasa ciki daga cikin ƙudurorin shugaban ƙasa shine wa food security, samar da tsaro na abinci. Saboda dukkan ƙasan da yake bata da tsaro na abinci, to tana cikin matsala. Saboda yau idan aka ci misali lokacin da aka yi COVID-19, idan mutum baya da abincin da zai kai shi wata ɗaya a gidansa, kowa ya shi ka tambaye shi ya ƙare, saboda an rufe ko ina, ba hita ba shiga.
Wato honorable, lokacin da 'yan Najeriya suka sa rai sosai cewa Bola Tinubu zai kawo agaji ko zai ba da tallafi ga al'umma domin rage raɗaɗin wato rayuwa da wannan jaye tallafin man fetur zai kawo. To abin da ya kai ga zuciyar 'yan Najeriya, kowa ya zura ido ya ga ma'aikatarka ta ministry ta humanitarian. Wato nan ne ake sa ran kila abubuwan da aka saba kawowa can baya, a je kasuwa a raba kuɗi, a bi mutane marasa ƙarfi a zuba musu kuɗi a aljihoyansu da sauransu, irin wannan tallafi mutane sun sa rai ƙwarai su ga Bola Tinubu ya yi. Shin Bola Tinubu mai wani irin mataki ya bi na amfani da wannan ma'aikatar taka domin tallafawa al'umma don a rage musu raɗaɗin rayuwa?
Kaga Abin da muke faɗa ne game da halin ɗan adam, ba wai ɗan Najeriya ba kawai. A lokacin da ake bi kasuwa kasuwa ana ba da kuɗi, kuma babban zargi sai ya shigo cewa ma'aikatan ma tana almubazzaranci da kuɗi. Tana ba da kuɗi yadda ta ga dama, kuma ba a iya sanin waye aka ba, ina aka ba shi, yaushe aka ba shi. Ya kawo wannan da zargin ya yawa a 'yan Najeriya, sai ya zuban mu ma'aikatan da mutuncinta. Ya sa idon duniya ya komo gare ta, waɗanda suke kawo tallafi daga waje ma suka ji tsoro da shakku na su shigo da shi. Wannan ya sa har ya kai ga a yi bincike nan bincike nan, har ya kasance gaba ɗaya kusan dukkan waɗanda suke ministry ɗin, tun daga minista har zuwa 'yan SPA da wasu daraktoci da permanent secretary, gaba ɗaya aka canza kowa. Wanda yake sanadiyan shi ne muka je wannan waje ɗin abin ga. Ba wai shugaban ƙasa baya tallafa ba, ana tallafawa, ana tallafawa. Amma an bi tsari ne na tallafawa wanda yake akwai abin da ake ce ma transparency, yin abu bayyane, da accountability, da kuma iya kawo cewa an yi shi yadda yake mutane za su iya bincikawa, su je su bincika su abin nan. Don haka aka kawo abu uku zuwa huɗu. Na farko dai, wanda za a ba tallafi ya zama yana daga cikin waɗanda yake mabukata ne sosai, ba kuma ba ta kowa ba, kuma sunansu na cikin kundi na masu buƙata a Najeriya wanda yake National Social Register. Wanda yake kuma shi wannan register ɗin nan an tara shi ne tun ba ma tun yau ba. Kuma tun gwamnatin baya da ta wuce.
tun gwamnatin baya da ta
Kuma ba wai gwamnatin tarayya ce ta fara ba, ta tara shi ba. Gwamnatin tarayya abin da ta yi shine ƙarfafa ma ma'aikatan jihohi su samu zaratan mutane da ake ganin an yadda da abin gansu, ƙwarewansu. Aka ƙara ba su horo, su kuma suka ba da horo a local government. Aka ɗauke su suka je lungu saƙo-saƙo suka tattaro tare da takardu da aka ɗauka an yarda cewa waɗannan abubuwan su ne za su iya yarda cewa wani yana cikin fatara. Kuma akwai matakai kusan 138. To duk wanda ya ci gaba sai a sa shi cikin sunan nan, a kawo tun daga unit, a zo ward, a zo local government, a kawo state. Su kuma state sai su turo ma ma'aikatanmu ta hanyar 'yan sifa a ƙarƙashin NASSCO, wata sashe ne na ma'aikatan 'yan sifa. Sai ta tara wannan Aka ce shi aka yi shi a matsayin National Social Register. Amma wannan kundin sai ya samu matsaloli biyu zuwa uku. Shine cewa babu, akwai suna da wane da wane da wane da wane yana ciki. Amma babu abin da yake za a iya cewa wanin nan, wani bai iya cewa wanin nan nashi ne. Babu identity digital. Sai shugaban ƙasa ya ce wannan abin ga don a tabbatar da cewa akwai transparency, akwai accountability. A sake bitan wannan littafin.
Wannan kundin.
A saman ma wannan kundin, duk wanda yake ciki ya zama yana da digital identity. Ya zama yana da nan shaidan namban zama ɗan ƙasa. Wanda yake duk ɗan Najeriya ma a wajibi ya kamata yana da shi. Kaga wannan ya bada dama a su samu wannan. Ya zama cewa yana da namban da yake za a bincika a bankuna account nawa yake da shi. Amfanin wannan shine yana iya yiwuwa kai a ƙauyenku miloniya ne, amma babu wadatan zuci.
Sai a
Sai ka sa sunanka a ciki. Idan aka zo aka dubi aka yi cewa kana da kuɗi masu yawa, kaga baka kamata ka san ciki ba. Don sai a cire sunanka.
Wato an dai tankaɗe da Aka yi kwaskwarima ga wannan kundin don a tabbatar da ingancin suna.
Aka yi tankaɗe da rairaya. Aka yi kwaskwarima aka abin nan, aka ba kowa account number Ingancin wannan abin nan. Yana zan ɗauki abin nan, kaga aka yi wannan ɗin. Bayan ai wannan aka tance, aka samu mutum 18,900,000 a cikin wannan rajista.
Wanda aka yi a ringizo ba su cancanci shiga ba.
Eh, waɗanda su ne suka cancanci su zama cikin wannan rajista.
Ok, na ƙwarai, mutum miliyan 16.
Gidaje, ba mutane, gidaje, magidata.
Iyalai
Magidanta. Iyalai 18,900,000. Household kenan. Ka'idan gwamnati, household duka yana da mutum biyar. To kaga in ka yi magana kana tunanin cewa 'yan Najeriya kusan miliyan 90 suna cikin abin nan. Eh, ka gane ko? Aka yi wannan rajista ɗin. To sai shugaban ƙasa ya zo da tsarin cewa to za a ƙoƙari kafin ƙarshen wannan shekara ɗin a saman mu tallafi ga mutum miliyan 10. Yana nan shugaban ƙasa ga abin da ya kamata a ƙara shi, aka maishe shi miliyan 15. Tambaya a nan, ina ake yanzu? Shine a yau ɗinnan da muke ciki an kai tallafi ga mutane kusan 8,100,000 da 'yan kai.
Wani irin tallafi kenan?
Tallafi na kuɗi da ake basu.
Abinci ne ko sutura ne?
A'a, wannan na sutura daban, wannan na tallafi ne na kuɗi da ake basu. Ana kiran shi conditional cash transfer. Bayar da tallafin kuɗi na wasu dalilai.
Ga mabukata.
Wannan dalilan shine mabukata, shine poverty ɗin da ake son a rage. Aka kawo abin nan. Ko wani ana ba su 25,000 biyar har sau uku, wata da wata ɗaɗɗaya tsakanin su. Aka baka nan ba wata guda a baka wani, wata guda a baka. Mutane za su ce 75,000 ba wani kuɗi ba ne. Mu da muka hito karkara mun san da cewa wani abu ne. Ya so kuma idan ka dubi yawan mutanen da aka ba, sai ka ga in ka tara kuɗin sai ka ji zunzurutun kuɗi ne. A halin yanzu an ba da kuɗi kusan biliyan 300 da ko 34 da 'yan kai. Wanda yake ko shugaban ƙasa ya faɗi wannan a lokacin da ya yi jawabi a ranar 'yancin kan Najeriya. To kaga wannan mutane ne da yawa da aka yi ma. Amma mutane za su ce ai ban gani ba, ban ji ba abin nan. Mutane ba za su yi ma kansu adalci ba. Kowa yana ganin cewa yakan ji wasu lokuta a je a ba da kati, wani lokuta a je a tura kuɗin abin nan. Amma mai yawancin yanzu lokaci muna son a hitar da sha'anin kati ya zama kowa zai anshi kuɗin ga ajihunsa. Me ya dalili a nan? Wasu kan zo su ce saboda wasu a kamfanin da aka ba su ba da abin nan, wasu za su ce an ba su bai kai 25,000 ba, an cire kuɗin kati. Wasu za su ce saboda kati ne, wani zai iya zuwa an san wani ya zo bai gana shi ba. A dai abubuwa dai da dama.
Zarge-zarge na cin hanci.
Zarge-zarge Da abin nan. So don hakan ga wani zai ce an ce ka abinci, wani zai ce ma idan ya je wajen POS ma sai an cire mai kuɗi da abin nan, kuɗin sun abin ga. Shi kuma wannan inda yake da abin ganshi na kasun shi kaɗan nan shine cewa mata da miji a ɗaki guda, wani zai samu alert ɗin kuɗin ya shigo, amma ba zai bari gudan ya san cewa na samu ba. Da haka kowa zai ce ba a ɗauka ba. Amma me matakin da muka ɗauka? Za mu fara yi kamar a can da ai jihohi Ba su san miliyan, 'yan jihohi ba su san miliyan nawa ake tura mu jihohinsu ba. Sai da Federation Account ta ga dawa ya kamata yanzu duk jihar da aka bata a ce ga abin da gwamnatin tarayya ta kashe, ga abin ta tura a jihohi, ga abin ta tura a local government, kowa ya sani.
To madalla.
Kuma yanzu haka insha Allah za mu ci gaba da wannan domin tabbatar da wannan. Kaga wannan mataki na farko kenan. Farmer money kwanan nan yau za mu yi mai abin ga meeting concluding na cewa ga matakin da za mu bi, saboda mun ga abin da ya faru na cikowa da aka yi, manoma da yawa sun yi hasara. Shugaban ƙasa ya ba da daman cewa shi wancan da na yi magana na farko wanda aka ba miliyan 8.1 ba bashi ba ne.
Tallafi ne.
Tallafi ne. Shugaban ƙasa ya ce a samar da, ya ba da umarnin cewa a ba da bashi wanda yake baya da ruwa, domin kada mutum ya ce saboda ruwa ba zai ka ɗauka ba, kuma a ba da bashi wanda yake ba sai an kawo jingina ba, wato babu collateral, sai a bayar. Kuma insha Allahu za mu ƙoƙari a wannan kawai akan noma za mu ba da mutane 21,000 manoman rani, domin kowane su a bashi 300,000 a matsayin bashi. Idan ya ƙare akwai lokacin da aka ɗiba da yadda za a yi hanyar da yake biya. Haka kuma akwai tallafi da yawa da ake kaiwa a jihohi ta hanyar ma'aikatanmu da wajaje da dama inda aka samu abin na haɗurra. Haka kuma NEMA ita kanta tana ba da tallafi da dama da abin nan. Alal misali kuma akwai mu kanmu a matsayinmu na ma'aikata, lokaci da muka ɗauka muna tallafa ma 'yan Najeriya ta hanyar ba su ƙwarewa. Alal misali, akwai lokacin da muka ba da ƙwarewa na yadda matasa za su iya haɗa hasken rana domin samar da wutan lantarki. An yi shi a wajaje da yawa da sha'anin noma da sha'anin gyaran mota duk an yi. Kuma alhamdulillahi kamar Adamawa State, waɗanda suka je suka yi wannan sun koma sun kakkafa wajoji suna koya ma 'yan uwansu matasa wannan sana'a.
Su ma sun zama masu ɗaukar aiki.
Sun zama masu koya mutane aiki in kuma su je su yi aiki nasu. In ka zo na koya maka sai ka kai ne zaka ɗauka min kayana lokacin zan je aiki, kai ma ka iya.
To madalla, muna kawo muku wannan shiri na Rigar 'Yanci ne daga nan sashen Hausa na gidan talabijin na Third Eye Africa TV, wanda ke yada shirye-shiryensa a nan babban birnin tarayya Abuja a kan wato dandalin tauraron ɗan adam na Star Times mai namba 146 da kuma dandalin Nicomsat da ma Free to Air da kuma wato duka sauran hannayen sada zumunta da ake amfani da su a nan Najeriya. Muna kuma tattaunawa ne da ministan ƙasa wato a ma'aikatar ba da agaji da tallafi, wato Dr. Yusuf Tanko Sununu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu kammala tattaunawar mu a kan wato ayyukan ita wannan ma'aikata ta ba da agaji, sannan kuma za mu taɓa fagen siyasa domin za mu so mu ji yadda wato matsalar cin hanci da rashawa ta kunna kai ga waɗannan ayyuka na ba da tallafi ga waɗannan ma'aikata waɗanda aka yi zarge a baya. Haka kuma za mu tattauna abubuwan badakalar siyasa wadda ta kunna kai a wasu jihohi na Najeriya, musamman a jihar Kebbi. Sai ku dakance mu.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
Kamar yadda muka shaida muku, wannan shiri yana zo muku ne daga sashen Hausa na gidan talabijin na Sada Eye Africa TV tare da kuma ministan ƙasa a ma'aikatar wato ba da tallafi da agaji ta ƙasa, wato Ministry of Humanitarian Affairs, Dr. Yusuf Tanko Sununu. Dokta, mun fara magana akan ayyukan da wannan ma'aikatar taka take yi game da ba da agaji da tallafi ga al'ummomi don rage musu raɗaɗin rayuwa. Amma abin da ba mu ji ba shine wasu yankuna inda matsalolin tsaro ya kassara Idan ka je jihar Zamfara, za ka ga mata da ƙananan yara wato suna ta sun galabaita, suna gantali akan tituna da kwararo na birnin Gusau, birnin Katsina, Sokoto, har ma da jihar Kebbi da Niger. Waɗannan al'ummomin sun tagayyara ne saboda matsalolin tsaro da ya faɗa musu. Wato ba kamar jihohin Borno da Yobe ba, inda aka samar da sansanoni inda ake tattara waɗannan irin al'umma da matsalolin tsaro ya faɗa ma. Waɗannan wuraren ba su da sansanoni. Shin da gangan ne kuka bar waɗannan mutanen suna ragaita a kan titi don ka a tallafa musu, ko kuwa akwai wani tallafi da ake ba su ne wanda mu jama'a ƙasa ba su sani ba?
To, shi dai a inda duk ɗan Najeriya yake da 'yanci, haka wanda aka tunkuɗe shi ko aka kore shi daga muhallinsa shi ma yana da 'yanci. Kuma Najeriya tana da cikin ƙasashen duniya da suka yadda suka kuma ba da ƙudurori da yarjejeniya da yarjewa akan cewa ɗan gudun hijira yana da haƙƙi nashi.
Na a samar masa tallafi da
A samo masa inda zai zauna, a tallafa masa, a inganta rayuwarsa, kuma ba za a tilasta masa ya koma inda ya fito ba sai da yardan shi.
a inganta rayuwarsa.
Kuma idan zai koma inda ya fito, ya zama cewa an tallafa masa, an agaza masa, ya koma cikin mutunci da natsuwa. Amma kuma za a bar shi ya kaɗa kanshi ga yanayin da yake zai jefa rayuwar shi cikin halaka ba da abin nan. To, Borno, Yobe, Adamawa, Benue, Plateau da wasu abin ga da yawa. Tun lokacin da abubuwan suka fara, sun aminta ta hanyar gononinsu a kan cewa a kafa sansani na 'yan gudun hijira. Mayawancin wannan jihohin da ka ambata su ma suna da waɗannan sansani. Amma kuma matsala da ake samu waɗanda yake wasu jihohi suna kauce masa shine mutane su zama sun koma permanent, kowane lokaci ba za su so su koma inda suke ba, suna wajen zaman 'yan gudun hijira.
Duk da an samu tsaro yankunan su, sai su ƙi komawa.
Duk da an samu sun ƙi komawa. Kuma su zama cewa rayuwarsu gaba ɗaya ta ta'allaka ga tallafin da za a ba su ne, ba za su iya hita su nemi nasu ba.
Wato sun maida
Wannan mai yawancin hujjoji idan muka je jihohin da inda aka akwai kayayyakin da an giggina inda za a aje su, amma ba kowa a ciki.
na'am.
Wasu kuma mafi yawanci kuma su ne sun yi son su tashi su koma inda 'yan uwansu suke. Ma'ana idan kana ƙauye A aka koro ku kuka koma C, to ko da akwai inda za ka je ka zauna wajen, mafi yawanci sun yi son su koma in akwai ɗan uwa wa ƙani ko abin da ya koma wajen ya zauna saboda samun mutunci da abin ga.
Su canza matsuguni kenan. Na'am.
Wasu kuma daga ciki sukan ce abin nan rayuwan da ake yi ta sha'ani ko su kansu 'yan gudun hijira, yadda rayuwa take gudana, saboda inda ka tara mutane daga yankuna daban-daban, al'adu daban-daban, addinai daban-daban, abin da wannan al'adan shi ta yadda da shi ya aikata, wancan al'adan shi tana ganin cewa mummunan abu ne.
Ba daidai ba ne.
So za a samu abin ga haka.
Amma Honorable, ban katse hanzarinka ba.
Na'am.
Wato ni na yi bincike na musamman a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara da Katsina.
Mm. Mm.
Ban sami takamaiman wuraren da za a ce wannan sansanoni ne na 'yan gudun hijira wanda aka shirya musu ba.
Mm.
Shin wannan za a ce gwamnonin jihohin ne ba su yi wannan tsari ba, ko kuma ma'aikatar ka ce ke da wannan haƙƙi ba ta yi ba?
Mm. Kaga mu muna da haƙƙin da yake cewa za mu hito da ƙudurori da yake za a haɗa kai tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya domin a yi aiki tare a samar da matsugunai. Ka fahimta?
Na'am.
Shi yasa ce maka a wasu jihohi ba zai faɗi suna ba, kai ƙasa da an ta
Amma me yasa babu su a waɗannan jihohin da na ambata?
ha akwai wasu da suke da su. Akwai wani inda akwai wani jiha da na tafi. Ina yawan zuwa jihan nan ko abin nan tun ina likita, saboda nakan je asibitayya da yawa, ina aikace aikace, ina aikin asibiti lokacin. Akwai jihar nakan je ka ga wani gina, sai da an tambaya ce me wannan, aka ce ai sansanin gudun hijira ne, amma kuma ba a shiga ciki ba.
Kaga na ga maka irin waɗannan abubuwan da aka ƙaro, ba kuma na ce shine abin gaba. Shi ɗan gudun hijira shi yana da zaɓi na inda zai zauna. Idan ɗan gudun hijira an gina su, an gina gida an zauna abin da za su abin nan. Amma kuma tallafin za a yi shi ga 'yan gudun hijira, za a yi shi kuma ga waɗanda 'yan gudun hijira suke a wajensu. Yanzu alal misali ka faɗi abin nan, ba da daɗewa ba shugaban ƙasa ya ba da umarni na musamman tare da ba da kuɗi akan tallafa ma 'yan gudun hijira na jihohi 10: Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Adamawa, Yola, sorry, Borno, Yobe,
Benue, Plateau.
Benue, Plateau da abin nan.
Da Nasarawa.
Wanda yake a halin da ake ciki, shirye-shirye da tsare-tsaren zuwa a samar da abinci da sauran kayayyaki da magunguna da za a kai irin yara masu tamowa da sauransu haka da za a kai musu. So an ba da wannan kuma insha Allah ba daɗewa ba nan za a abin nan, saboda abu ne da yake dole sai an bi ƙa'idodi da gwamnati ta shata wajen kashe kuɗi. Idan aka bi su, wata rana bincike zo za a tabbatar da an yi su, ba sai an yi shi ba an ƙare. Wasu kuma zo daga baya su ce babu takardun da aka yi, kuma don haka ba a yi ba, an cinye kuɗin ne. Wanda kuma shine babban matsala da kowa ya sani game da ma'aikata ɗin. So aka yi wannan, za a tallafa musu kuma za a kai musu, a kai ma waɗanda suke zaune wajajen su, su kansu 'yan gudun hijira ɗin.
To, Honorable Minister, da yake mun gangaro sosai akan tattaunawa da abubuwan da suka shafi ayyukan da suka shafi ma'aikatarka, kuma ba mun daɗe a wannan maudu'i ne saboda muhimmancin wannan ma'aikatar taka, domin rayuwar al'ummomi da dama ta dogara ƙwarai da gaske ga irin tallafin da za su iya samu don agaza ma rayuwarsu. Amma can baya an yi ma wannan ma'aikatar wasu, ko za a iya cewa mummunan fahimta ne ko kuma a'a zarge-zarge ne masu tushe, amma mun san an yi zarge-zargen cewa akwai wasu kafofi da ake samu wannan ma'aikatar ana walawala, wato cin hanci da rashawa ya kurɗa cikin wannan ma'aikatar, kuma har an fara bincike. Da yake ba wani daɗewa ka yi a wannan ma'aikatar sosai ba, balle a fara zargin cewa kila da hannunka ciki. Amma duk da haka, shin tun da ka san akwai irin waɗannan zarge-zargen, akwai wani mataki na musamman da ka ɗauka domin tabbatar da an daƙile waɗannan kusaye waɗanda masu mugun hali ko mugunyar ɗabi'a ke samu ana karkatar da kuɗaɗen da aka ware domin tallafa ma al'umma?
To ai kaga bayan waɗannan matsalolin sun taso, shugaban ƙasa a cikin nashi hikima da Allah ya mai abin ga ya mai baiwa da shi, sai ga cewa a madadin ya kai ido ɗaya a wajen, sai ya kai ido biyu, ya kai mutum biyu a wajen.
Wato da minista ɗaya ne.
Wanda yake Da minista ɗaya ne. Sai zo aka kai mu biyu, kuma alhamdulillahi, yanda kilan yana iya yiwuwa ɗaya daga cikin abubuwa shugaban ƙasa ya yi farin ciki da yanda ake tafiyar da ita ma'aikatan.
A halin yanzu.
Yasa shugaban ƙasa ya ɗauki minista ɗaya daga cikin ministan guda biyu da ke wajen, aka yi mai shugaban jam'iyya ta ƙasa. Ka gane ko? Duk wanda inda a ce abin da aka je kilan da abin da aka saba yi aka ci gaba da yi, kaga yardan da ya samu ya sa ya ɗauki wannan ya mai abin gashi, kilan ba zai samu ba. So kaga na farko kenan shine tun da abin da na ce maka, idan kana son ka hana abu, sai ka fito da tsaruka da yake su za su hana a yi wannan ɗin. Transparency Accountability Framework, inda yake za a yi komi a bayyane. Shi za na ga maka ko social register ɗin da ake amfani da ita, sai da aka za aka yi mata gyara a tabbatar da cewa duk wanda ke da sunan shi a ciki. Yau in ka ce Yusuf Tanko Sununu, ana samun Yusuf Tanko Sununu da yawa, a gane ko? Amma in ka sa namba, kowa yana da namban da za a bashi. Duk wanda ya zo bai ga hoton shi an gani, ko kuma ga thumbprint ɗin shi an gani, kuma ga ya zo da namba, aka sa namban ya daidai. Ai kamar international passport ne, kowa ya sani dan Najeriya a da, dukkan mu nan mun sani shekara 20 da suka wuce baya ana yin angulu da kan zabo ga international passport.
Eh, ko ba haka bane? A ɗauko hoton wani abin ga wani To yanzu wannan an wuce lokacin da yake yanzu in ma ka ce ka haka, ko nan Abuja ba ka yi ta.
A ɗora kan wani.
Balle haka ce ka je.
Don can baya kaga an zargi wato wannan minista da ta shuɗe, Sadiya Umar Farouq, lokacin da ta fito ta ce ta kashe wasu maƙudan kuɗi biliyoyi akan ciyar da 'yan makaranta. Kuma lokacin da ta yi wannan magana, 'yan Najeriya sun san cewa ana fama da cutar COVID-19, 'yan makaranta na gidajensu, babu aji, babu makaranta.
Kaga waɗannan abubuwa ne da suke ana cikin binciken su. To dukkan abin da yake ba a zo an ƙara binciken shi ba, gwamnati bata ba da matsaya a kan shi ba. Ba zai yiwu ni yanzu ga yanzu in ce kaza abin nan bane.
Eh, ina tunanin ko kila kai kun samar da wata hanya ta daɗe wannan.
Shi ne ba matakin da nake maka, nace ai accountability abin nan, nace maka accountability framework. Yanzu alal misali, idan na ɗauki miliyan 500 na je kasuwan Abuja zan raba ma 'yan kasuwa. Zan ba kowa 50,000 50,000. Idan na raba miliyan 50, mutum nawa za su samu? Ai ɗaruruwa ne. Kana iya cewa kana in na ce na kashe miliyan 500, za ka ce ban kashe ba?
Sosai.
Ba za ka iya cewa In na ce na kashe kuma ba za ka ce ba abin nan.
Ba za a ce ba za a ce. Kuma haka aka ga ana yi can baya.
Kaga to yanzu abin da yake faruwa shine waɗannan abubuwa ɗin sai an samar da matakai da zai cewa in na ce na baka, za a yi tabbatar da cewa an baka. In ta zahi za a yi kiran ka a tambaye ka an baka ko ba a baka ba. To wannan shine abin da yake yake faruwa.
An dai daɗe wasu daga cikin hanyoyin ke.
Ai shi hin daɗa wasu daga ciki. Ka gane ko? Shi abin nan faɗa da cin hanci da rashawa ba na rana guda ba ne. Matakai ne da ake ɗauka. Yau a yi, gobe wancan da aka fara yanzu a ga alamun zai balle, a ƙara kawo wani abin nan ci gaba Za a ci gaba, amma dole ne ana ci gaba, ana tafiya, ana tafiya, ana yin waiwayo waiwaye adon tafiya.
Ka rufe wannan ƙofa a wata ta buɗe. To bari mu shiga matakinmu na ƙarshe, wato shine maganar siyasa. Saboda ƙurewar lokaci na san ba za mu samu damar tattauna siyasa ta ƙasa sosai yadda ya kamata mu yi ba, amma na tabbata honorable idan mun sake gayyato ka za mu sake komawa mu shiga ma'aikatan nan taka mu ga wasu wurare da mu taɓa ba don mu taɓa. Sannan kuma na san a matsayinka ba kana da bambanci da sauran ministoci. Akwai ministan da ɗauko shi aka yi bai taɓa shiga siyasa ba, kila saboda wani ƙwarewa da aka gani tare da shi aka kawo shi, amma kai ka yi siyasa, ka san siyasa, ka ci zaɓe ba ɗaya ba ba biyu ba, don haka ka san yanayin mulki. Don haka kana cikin ministocin da muka ƙura ma ido domin duk lokacin da muke son mu tattauna siyasar Najeriya za mu gayyato ka. To mu yi magana siyasar jihar ka ta jihar Kebbi, wadda ta ɗauki hankalin jama'ar ƙasa ma baki ɗaya, ba jihar Kebbi ba. An ga yadda gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris yake ta fafutuka domin kawo sauyi don a samu ci gaba a jihar. To kuma sai aka ga matsala ta adawa ta kunno kuma ta fara ƙazanta. An yi ta yawo da bidiyoyi na ɓarnar da 'yan APC jihar Kebbi aka zargi wato sun ma shugaban 'yan adawa na jihar Kebbi, shine wato Abubakar Malami, tsohon ministan shari'a. An nuno yadda 'yan motocinsa aka farfasa su, ya yi zargin cewa 'yan APC ne wato suka kai masa farmaki. Bayan an yi wannan kuma aka sake wani, wato kusan kullum za ka ji 'yan ADC suna kuka yanzu cewa gwamnatin jihar Kebbi da 'yan siyasar jihar Kebbi 'yan APC wato suna musguna musu. Na san kana da masaniya akan abubuwan da suka faru, domin na san APC ta yi zama na musamman na masu ruwa da tsaki, kuma na tabbata wannan abubuwan yana cikin abubuwan da aka tattauna. Me za ka ce game da wannan lamarin?
To, zan yi gyara game da magananka. Ina siyasa, ɗan siyasa nake, amma siyasa ni ga na fahimta na ba ka iya ta sai ka fita. Don lokacin da za ka tsaya ka dubi kurakuran da kai baya, za ga cewa ashe akwai abubuwan da yake inda ka iya ta sosai baka abin ganta ba za ka yi su ba. So don haka ina siyasa kuma ina ƙoƙarin in san meye cikinta, amma duk lokacin da na ce yau na kuma gehe, to zan iya gani in tsaya in duba bayan abin ga.
Wato na bayan fage ya fi Mabuga.
Ya fi gani, ai wasan ƙwallo ce. Eh, ƙwarar gaske, ko dambe ka gani. To shine abin nan. To ita ce abin nan, dama siyasa ba taɓa yin ta ba a ce ta zama babu waɗanda suke ganin cewa Akwai suna da nasu daman su shigo su ma su anshi mulki ga waɗanda suke mulki. Shi ne dama siyasa ai. In babu ita kawai ai abin nan ne. Kaga ai yanzu sarauta ai ba siyasa ba ce. Duk wanda Allah ya ba, kowa zai tsaya ta mai addu'an Allah ya sa ya ba shi daman tafiyar da jama'a akan adalci. Ba wani wanda zai hito ya ce yanzu ya hito yana neman yau sai ya zama sarkin waje kaza.
Sai ya ƙwace sarauta ga wani ya hau.
Kaga wannan abin nan shine abin da yake ciki. Amma ita kuma adawa ana yin ta ne yanda yake za a zo da fahimtar juna da abin nan. Alal misali, in ka dubi Kebbi, ni ana wa gani babu dalilin za a zo a ce ana wani dogon adawan da za a yi ta abin ga. Kuma abin da alhamdulillah ka ce zargi ne. Zargi abin nan sai a tsaya a duba. A yi adalci ga lokacin da abubuwa suke faruwa. Kuma adalcin nan za a iya gane shi ne kuma za a iya yin shi. Idan zan je waje kaza, kafin in je wajen kazan nan, mutane nawa suke bayana, me suke ɗauke da shi? Idan zan je waje, in je da mutane fiye da yadda yake ba lokacin rally ba ko rally, in je da mutane kamar na zo rally. In zo da mutane ɗauke da makamai wanda yake bidiyo an nuna. Ɗauke da makamai masu daban-daban.
Ana banga, ana
An zo an tsaya inda yake an taru an abin nan ana banga. To tun daga nan shin wannan ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Haka ne? So idan aka zo aka faru wannan sai a duba. Idan inda zan je akwai hanya fiye da 10 ko 5 ko 6, kuma zan iya kaiwa inda zan je har in dawo masauki na ba tare da na gitta da waɗannan mutanen da yanda suke ba gaban wata jam'iyya da ake ganin cewa in na biyo wajen nan yana iya zama kaman takana, sai in kauce ma wannan in wuce in abin ga.
Wato ka kauce ma wasu To me laifin 'yan adawa a nan? Ƙofar hanyar gidansu ne suka bi kuma sun je ta'aziyya ne, me laifinsu a ciki?
Ai ba ai na kawo misali guda biyu.
Na ji misalin ka.
Na farko, na ce idan zan je ta'aziyya a Kebbi a matsayina na minista yanzu, zan zo da makamai.
Ba bai daidai ba ne.
Zan je da makamai?
Ba daidai ba ne.
Kowa ya san zuwa birnin Kebbi, dukan je ta'aziyya. Mai yawanci wanda yake tuka da mutum guda da yake tare da ni. Kuma har yanzu ba a taɓa cewa ban yi daidai ba. A gane ko?
To ai kuke da mulkin ku shi yasa.
Ai ina da mulki, ai a matsayin ma ina da mulki sai amfani da ƙarfin mulki na in kwaso in ce a zo min da yan bangan Yawuri, a zo min da na Zuru, a zo min da na abin da in tara su waje guda mu ce.
Amma to Daidai ne, honorable, dan mutum.
Sai nuna ƙarfin gwamnati. A ina zuwa, ai banga ba na ce maka daidai ba, ai ban kare ba.
Yawwa to.
Ka gane ko? Alal misali. Eh? Kaga wannan da ne abin ga duk ban bai dame ni ba na yi wannan abin nan. Okay. Na biyu, sai in zo na zo da wannan mutanen ita ke da gwamnati. Sai in zo in gitta gaban gwamnatin nan, ba kuma na ce daidai ba ne. Ka gane ko? Yara na su zama suna takanan waɗanda suke wajen. Eh? Kowa ya ji an ce two terms a Kebbi. Ya san da cewa Ƙauran Gwandu ake mafatan ya sake hawa Na biyu.
ya sake hawa na biyu.
Kuma duk wanda yake son Ƙauran Gwandu dole ne ya ji daɗi kuma ya alfahari da wanda ya ce haka nan.
yana fatar haka ta faru.
Eh?
Na'am.
Kamar yanzu ka zo ɗakina ne ka ce one term. Ai kaga ka ci min huska misali. Kuma dole ka avoiding abin da yake ma abin nan. To sai na zo da waɗannan mutanen na wuce ko abin gan adawa. Sai kuma yara suna cewa one term, one term, one term, one term, one term.
Kamar dai ana takara
Ka gane ko?
Yaran da ke ɓangaren gwamnati ke.
To ka gane ko? To abin da ya kamata kowa ya amfani da ilimin shi da abin gan shi. Me ya zan yi? Saboda duka mu 'yan Kebbi ne. Yau in Kebbi ɗin nan ta lalace ta abin nan aka abin ganta, waye zai shafa Kebbi? Kebbi muna da al'amura na arzikin ƙasa da yake yau in ka je Ngaski Local Government, misali Libata, lithium ɗin da akwai ƙasa a Libata ya isa ya canza yanayi da abin gan jihar Kebbi gaba ɗaya da ma Najeriya. Haka kuma gold in ka zo laka a Ngaski Local Government ne ya isa ya abin nan.
Wannan da aka yi taron nan da aka yi na Economic Summit a Kebbi, abubuwan da na gani na arzikin ƙasa da ke zaune a ƙarƙashin ƙasa a Kebbi, wallahi na yi mamakin su. Ɗaya daga cikinsu aka ɗauka aka mai da hankali a kan shi, Kebbi da ƙasar Najeriya za ta shiga ba. Amma idan muka zo kullum ba za a sa hikima ba a kauce ma abin da zai kawo hitina.
In ta tashi.
Ana samun tarzoma, ana abin nan. Wanda yake da biliyan 10 na dala yana son ya kawo ta Kebbi,
In ya ga ba zaman lafiya.
ba zai kawo maka miliyan 1 ba. Wannan shine illan da muke makanmu.
Eh to, amma honorable, a gurguje da yake lokaci ya kawo ya kunna kai, ka yi magana akan yawo da dandazon mutane ba lokacin kamfen ba.
Kuma
Su kuma ai sai 'yan adawa suna da bakin cewa kamar daga nan mataki na ƙasa ne an ka fara wato kaɗa gangar siyasa. Domin duk inda ka shiga cikin garin Abuja misali, za ka yi ta ganin Tinubu 2027. Kaga kamar tallace, kuma kamfen ne. To kenan ana so a ce su 'yan adawa ba su da iko na su yi kamfen sai su
Ai wannan ba tambayan da ba ɗaya suke ba.
To menene bambanci?
Yanzu alal misali, akwai jihohin da zaka je ka ga abin nan. Akwai jihohin da zaka je ka ga waɗannan poster poster ɗin. Wanda yake gani nan, ai abu da tambaya, waye ya yi shi, da amincewan waye? Shugaban ƙasa ya sa a yi? Shi ya sa a yi ko abin nan?
Amma ya gani ya ƙyale.
A kuma ka cewa an gani an ƙyale ni, wannan ban da abin ga. Amma dai ba ji abin ga.
Saboda idan ka bi hanyar jirgin sama, hanyar zuwa hilin jirgi da wasu manyan tituna na Abuja, duk zaka ga hoton shugaban ƙasa da kuma da an rubuta magana takarar 2027.
Kuma na farko kenan,
Ba ka ganin shugaban ƙasa shi ya fara in ma kamfen ne?
A wannan ni ba na ce kamfen ba. A inda ne maganan Kebbi. Kai ka kawo A'a, ba haka ba ne.
Ka ce kamar lokacin kamfen bai ba.
Kai ka kawo maganar za a je gaisuwan rasuwa. Na ce to ni na je gaisuwan rasuwa a Kebbi. Direba na da mutum guda da ke tare da ni. A matsayina na minista, ka ce ya ba abin ga, nace ya abin da ba ga abin da ce to ai in na so sai in ga ƙarfin gwamnati. Amma na san wannan ba abin gaba ne. Ai abin da ake ai nuna hitowa da ƙarfi din. Kuma ka tara waɗanda yake ba su san abin da za su yi abin gaba su kawo Da ƙoƙarin takara, duk shine abin nan da akwai.
Da kuma ƙoƙarin takara.
Ka gane ko?
Dan na ji
Da kuma wani lokaci a matsayinmu na shugabanni da muka kai abin nan, dole mu kare bakinmu daga faɗan wasu abubuwa.
Saboda kada na baya su ji kamar an zuga.
Yanzu Alal misali, ko ka ƙi ma Ƙaura adalci, dole ka san da cewa yana ƙoƙarin shi wajen samar da tsaro. Ko ka ƙi ma Ƙaura adalci, idan ka ɗauki jihohin nan da suke da matsalan tsaro, ka san yana ba da kuɗin da za a tallafa mu abin ga. Ko jiya da muka je birnin Kebbi, shugaban ƙasa sai da ya ba mu Ƙaura akan kuɗin da yake basuwa da tallafin da yake yi da haɗin kan da yake ba gwamnatin tarayya wajen samar da tsaro a jihar Kebbi. Kaga wannan abin nan ne, eh? To idan yanzu ni kana babba abin nan, za ka ce gwamna ya shigo da abin nan.
Irin wannan zargin na
Mutane zargi ka ya shigo da Lakurawa, ya shigo da wannan. Kuma ko ka ƙi ka so, ko na ƙi na so, ko wa ya ƙi so, a halin da ake ciki, Ƙauran Gwandu shine huskan jihar Kebbi.
Haka ne.
Idan ka ɓata huskanka kuma za ka shiga jama'a? Ai kowace badi kake, dole ka da yau gonan ka an ka tambaye waye gonan ka, dole ka ce Ƙauran Gwandu. Kuma wannan huskan da kake ƙoƙarin ka ɓata shine huskan da zai je ya kawo ma jihar Kebbi abin da za ta shiga ba. Idan Ƙauran Gwandu ya ƙara nashi ya wuce, wani ya zo kuma shi ma ya ci gaba da ciyar da jihar Kebbi.
Yanzu Wace irin shawara za ka ba 'yan siyasar jihar Kebbi a halin da ake ciki yanzu?
So waɗannan su ne illolin da muke abin. A halin da muke ciki, mutane su sani cewa mulki na Allah ne, kuma ba mai ba da mulki sai Allah. Idan wani mutum bai yarda da wannan ba, ni na yarda da wannan.
Tabbas.
Saboda an yi primaries, waje ya rikice, na koma ɗakina, na kwanta, na yi kwana, gari ya waye ina kwana. Aka kuma ce ni zan Ni abin ga talakawa suka tsaye kuma na ci zaɓe, aka bani abin ga dama.
Kai ka ci zaɓe.
Ka san da wannan. Haka yau ina minista. Allah ya san ban taɓa ganin shugaban ƙasa ba. Kuma kai ka san da ba wai abin nan abin gaba ne, abu ne da yake yana da wuya in je gidan wani je yana neman kaza, yana neman kaza, yana neman kaza. Allah ya kaddara aka sa ni cikin minista. Aka zo aka kuma Allah ya kaddara aka za a canza kuma aka banni.
So kaga kenan wannan ya nuna duka Allah ke bada mulki ga lokacin da yake so. Sai dai da kina gaggawa na abin nan, yana ganin za mu yi saka samun wani lokaci mu yi wannan taro din. Na fatan zaɓen nan.
To madalla, saboda yanayin lokaci ya zama wajibi mu taka birki a wannan shiri na Rigar 'Yanci wanda muke kawo muku daga nan sashen Hausa na wato Sada ITV Africa. Mun tattauna sosai tare da Dr. Yusuf Tanko Sununu, wato Honorable Minister na Humanitarian, wanda wato mun tattauna abubuwan da suka shafi siyasa da mulki, har ma da abubuwan da suka shafi ma'aikatar tashi. Kamar yadda Honorable ya faɗa, muna fata a nan gaba kaɗan zai sake samun lokaci domin mu ci gaba da tattauna waɗannan batutuwa masu muhimmanci waɗanda za su fitar ma al'ummar ƙasa abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Yanzu kan a madadin shi Honorable Minister da kuma ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ku.